To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa da ƙwararru masana daban-daban akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan jarida, 'yan siyasa dai da dai sauransu, inda mukan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa da kuma tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda suke mana fashin baki da kuma sharhi akan wasu muhimman batutuwa da suke faruwa. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya, inda shirin yakan ba da dama a sayi lokaci domin bayyana ra'ayi ta siyasa da kuma wasu abubuwa na yin tsokaci daga jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyun adawa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu yi dubi ne dangane da wasu muhimman batutuwa, amma babban abin da za mu mai da hankali a kai shine sabuwar dokar nan ta haraji, wanda ya jawo cece kuce a Najeriya tun a makon jiya, inda a yau wayewar gari ma an ƙara wato ɗaurawa a inda aka tsaya. Domin kuwa idan ba ku manta ba, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da sabuwar dokar nan na haraji, wanda a fassarar dokar ana ganin cewar nan ba da jimawa ba dukkanin wasu harajoji da aka tattara, musamman a bankuna na kasuwanci da kuma wasu ma'aikatu da duk wani abun da aka sani cewar headquarters yake, wato duk inda headquarters yake, to a nan za ta tara wannan harajin a mai da shi a kai shi wannan wato headquarter inda wannan kamfanin yake ko kuma wannan ma'aikatan take, wanda wasu suna ganin cewar hakan zai iya cutar da wani yanki, kasancewar jihar Lagos kawai da jihar Rivers su kaɗai ne kan gaba wanda za su iya cin moriyar wannan wato a sabuwar ƙuduri na wato sabuwar dokar haraji, wanda tuni aka lafta masa aka kai ga karanta shi, wato yi masa karatu na biyu a majalisar wato majalisar dattijai, wanda aka miƙa shi ga majalisar wakilai da dai makamantansu, wanda ana ganin cewa nan ba da jimawa ba idan an samu amincewa da kuma sahalin su majalisa za su iya rattaba hannu. Amma me ya jawo cece kuce akan wannan ita sabuwar doka da kuma irin zarge-zargen da suka biyo baya da kuma irin hangen da ake yi wa me yasa wannan gwamnati ɗin ake zarginta da fifita wani yanki akan wasu yankuna? Idan za mu iya buɗe zance, muna iya cewa jihar Legas. Me yasa jihar da sai wannan wato abubuwa ɗin da abubuwan ci gaba? Mun ga lokacin da zuwan shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tun ranar da aka rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023, mun ga yadda ya ɗauki wani ƙuduri na cire wasu daraktoci ko kuma wani sashi na babban bankin ƙasa aka mai da su jihar Lagos, bisa da kafa hujja na cewar ai waɗannan sashi na wannan na wannan ɗin a wato babban bankin ƙasa zai je shi ne kasancewar headquarters duka bankuna da wasu abubuwa na hada-hadan kuɗaɗe dai suna jihar Lagos. Ba ce komai ba. Yanzu an kawo wani ƙuduri, ana ganin cewar wannan ƙuduri abubuwa da yawa da gaske ana ganin cewar zai taɓa wani ɓangare, wani yanki zai fifito akan wasu yankuna. An jiyo muryan gwamnoni. Abin da zai baka mamaki, an faro wannan maganas tun daga majalisa ta wato a tattalin arziki, wanda shi mataimakin shugaban ƙasa a Sanata Kashin Shatima yake jagoranci, wanda kuma a cikin wannan wato a kwamiti akwai gwamnoni, wato gaba ɗaya gwamnonin tarayyar Najeriya suna cikin wannan kwamiti. Haka kuma akwai gwamnan babban bankin Najeriya, sannan kuma akwai wasu ƙwararru masana tattalin arziki, duka suna cikin wannan. Bayan shugaban ƙasa ya bijiro da wannan doka, a take gwamnonin nan bayan sun yi nazari suka ce su ba su yadda ba, ba su amince ba, saboda wannan dokar za ta cutar da su. Baya ga aka yi haka, me yasa kuma aka yi lumbu-lumbu? Me yasa aka yi mata kwaskwarima aka kuma zagaya da ita? Maimakon wannan maganan ya kamata a faro ta ne a wato ina a kwamitin majalisar tattalin arzikin ƙasa wanda yake a ƙasan mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, amma aka zagaye ita wannan kwamiti din aka kawo wannan dokar aka kai ta majalisa. Me yasa aka yi ta saurin gaggawa domin zartar da wannan hukunci na wannan sabuwar doka din? Me yasa waɗanda suka fito daga wannan yanki da ake so a kai Wannan wato a tabbatar musu da wannan ƙuduri, me yasa suka zaƙu? Me yasa suke ta Allah Allah? Me yasa suke hanzari domin ganin cewa an tabbatar da wannan batu ya zama doka? Idan haka ne, me yasa wasu daga cikin arewacin Najeriya, musamman mataimakin shi a shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ya fito daga jihar Kano, me yasa aka yi amfani da shi wajen cimma wannan buri din? Me yasa wasu daga cikin 'yan majalisu daga can, daga nan birnin tare, daga nan arewacin Najeriya, su ma suka goyi bayan? Shin ba su san cewar wannan abun zai cutar da yankin su ba? Shin ko karatun da suka yi na cewar da irin, domin an ji wani dan majalisa yana cewa masani ne akan tattalin arziki, domin ya jagoranci kwamitoci, ya jagoranci kwamitin kuɗi a majalisar. Shin wannan shi yake nuna cewa a misali ya fi duka waɗannan sanin abin shafi tattalin arziki? To waɗannan abubuwa su ne za mu tattauna a cikin shirin namu na yau, shirin na siyasar mu a yau kenan. Amma kafin mu je mu ga shirin, za mu shiga wato a za mu je mu hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo. Wannan dai shine dai a babban wato maudu'in da za mu tattauna kafin bako mai shigo. Amma kafin mu je ga cikin tsunduma cikin shirin gadan gadan, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma Suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku ka.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je yanda ne mana shimfiɗa dangane da maudu'in namu na yau. Sabuwar dokar haraji Wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kirkiro da ita, wanda take shan suka daga ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren arewacin Najeriya. Shin me yasa dokar nan ta zamo abun suka? Me yasa ta zama abun kyama? Me yasa ta ƙi karɓuwa a wajen al'umma, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda kama an haɗa baki aka jiyo gwamnoni da malaman addini da 'yan ƙasa da wasu kuma masana akan tattalin arziki da harkokin al'amura na yau da kullum suka yi biris, suka ƙi amincewa da ita wannan doka? Ko me yasa? Haka ne yasa muka gayyato masana akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi ne da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ambassador dai ba bako bane a cikin wannan zaure namu, domin kuwa lokaci zuwa lokaci yakan amsa gayyata mu domin taya mu yin shirin nan gabaki ɗaya. Saura da me saura ku 'yan ƙasa, menene ra'ayoyinku? Menene ra'ayinku dangane da wannan sabuwar doka ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Me yasa wasu suka dage tabbas suna bukata ko kuma suna so ko kuma suke hanzarin cewar sai an tabbatar da wannan ƙudiri ya zama doka? Me yasa? Shin idan aka yi haka, menene makomar arewacin Najeriya? Menene makomar sauran yankin kudun da ba ta ɓangaren, misali kudu maso yamma? Domin kuwa kudu maso yamman ma jihar Legas ita ce kaɗai tilo da za ta fi kowa amfana. Me yasa sai an yi amfani da sauran jihohin Najeriya domin haɓaka tattalin arzikin jihar Lagos? Me yasa za a yi amfani da kuɗaɗen sauran wasu jihohi domin gina jihar Lagos? Shin wannan abun tana buƙatar a yi mata nazari. Mun ga ƙudirin wato a man fetur, wadda sai da ta yi kusan shekara 20 ana yi masa bita, a karanta a ajiye, a karanta a duba, a leƙa a ajiye. Me yasa wannan ƙudiri da ya zo ƙanƙanin lokaci ake yi maza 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 a tabbatar da shi? An jiyo gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, an jiyo shi ya nuna ƙarara ba sa goyon bayan wannan ƙudiri, duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC, duk da kasancewarsa ɗan shalele a fadar shugaban ƙasa, kasancewar ubangidansa a siyasa mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima. An jiyo Sanata Ali Ndume, wadda shi kan dama can ba sabon ba, dama ya saba sukan ƙudurorin da suka ci karo da manufofi da buƙatun al'umma. Duk abin da yake ganin cewar zai kawo cikas ko kuma yana ganin cewar za su yi tsauri ma dokar ƙasa, ma al'ummar ƙasa, Ali Ndume kan yi haka ne, dokar kuma ta yi haka. Mun ga a can kwanakin baya sai ta kai ga shi ga Sanata Abdul Ningi, sai da aka taka musu birki a majalisa. Me yasa? Saboda sun saba faɗin gaskiya. Waɗannan mutane guda biyu jajirtattu, gogaggu kuma a sanin majalisa, domin duk wanda zai zo shi ya kawo wani abu koma bayan waɗannan mutane biyu, in dai kai ba wannan bane, to kai yaron a sanin dokar majalisa ne. Me yasa? Saboda kasancewarsu masana ita majalisar karan kanta, sun san majalisar ciki da waje, suna da gogewa, kasancewar jimammun mutane ne a wannan wuri nan. Abdul Ningi tun baya ba ake jin ɗuriyarsa a majalisa, sai dai kawai wancan lokacin da ba a zaɓe shi da majalisa ba. So don haka waɗannan mutane sun jajirce kai da fata, sun ce su a madadin wakilansu su ba su yadda ba. So duk waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna dangane da sabuwar dokar ƙudurin haraji na shugaban ƙasa da ya samar, wanda kuma ta ƙi karɓuwa a wajen 'yan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, wanda gwamnoninsu suka ari bakinsu suka ci musu albasa, suka ce idan aka yi haka zai cutar da yankinsu. Amma an je wani ɗan majalisa wanda ya fito daga jihar Kano, wanda ya ce yake goyon bayan shi wannan ƙuduri. An je mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibril, shi ma ya goyi baya. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mai wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je wutar rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai duka zai wuce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar a yau mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A cikin shirin namu na yau, kasancewar maudu'in mu wanda yake da faɗin gaske kuma ya ke da matuƙar muhimmanci, wadda a yanzu haka shi yake nan yake ta zazzagaya manyan jaridun ƙasar nan, kafafen watsa labarai da kafafen sada zumunta na zamani. Menene maudu'in namu ne yau? Za mu tattauna ne akan sabuwar dokar nan, wato sabuwar ƙuduri na dokar haraji wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da shi, wanda kuma tuni 'yan arewacin Najeriya suka yi fancakal da wannan ƙuduri, inda suka ce su ba su yadda ba, ba su kuma amince ba. Suwa suka yi wannan maganan? Gwamnoni ne suka yi magana a madadin wato jihohinsu, domin ko sun ari talakawa suka ci musu, wato suka ari bakunan suka ci musu baki da suka ci musu albasa. Inda in ba ku manta ba, wannan doka dai an gabatar da ita ne a wato kwamitin majalisar wato tattalin arziki na Najeriya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima, inda a take gwamnoni suka ce su ba su yarda da wannan kuduri ba. Amma me yasa aka garzaya da shi kuma aka ƙara shigowa da shi majalisa, aka yi masa wani lumbu-lumbu bayan a can ba yarda da shi ba, aka ƙara da shi? Kuma dai menene, ga dai bakonmu Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako ya samu kasancewa tare da mu. Honorable, barka da shigowa.
Barkamu, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, yau abun namu wato yana da faɗin gaske. Na san kana sane da irin abubuwan da suke ta faruwa, turka-turka da ciza in hura da ake ta da ja in ja da ake da wasu ɓangarori. Honorable, a kwanakin baya, in ba na mantawa, ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 da kuma ranar watan Mayu har ila yau, mun jaddada wasu maganganu da muka yi a nan gun. Batun maganan ɗebe wani sashi daga wato a babban bankin Najeriya mai da shi jihar Lagos, da kuma wasu abubuwa na zarge-zarge da ake taiwa ita wannan jam'iyya, wato jam'iyyar APC, musamman ma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na ganin cewa ana yin wasu abubuwa da ake fifita wani yanki akan wato sauran yankunan Najeriya. Kafin mu tsunduma can, menene ra'ayinka kan wannan sabuwar kuduri na wato sabuwar dokar haraji da ake nema a tabbatar da ita?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau mutane za su ce su muryar nawa yau yayi washau, ina magana son rai da abin nan. So wato game da abubuwan da daman muka yi ta hasashe ne kuma yake ta faruwa. To, game da wannan abunan ƙuduri nasu na wannan tax reform din. To, masana sun yi bincike, sun duba, sun binciko, sun gane abubuwan da ya kamata a yi da kuma illansa ga al'umman ƙasar Najeriya, ba ma arewacin Najeriya kaɗai ba, ga waɗansu yankuna da dama. Wato shi wannan shugaban ƙasan, abin da mu hasashen duk da muka yin, in ka In ka mana adalci ko ka min adalci, zaka gane cewa tuntunin mu mun san abin da zai iya faruwa kenan. Kuma mun faɗa wa al'umma ga irin abubuwan da ƙudurinsa a zuciyansa, ga ƙudurorinsa a zuciyansa, ba ƙasar ce gabansa ba, son rai ne da son kai da kuma waɗansu abubuwan da yake so ya zo ya yi. A burinsa yana da son a raba ƙasar nan.
To.
A burinsa yana daga cikin wanda yake so tunda ya Ba hasashe ba ne ba.
Wannan hasashe ne? To.
Ya faɗa shekara 1900 da abin da 99 ne ko lokacin yana gwamna.
Da 99.
Ya faɗa ya ce shi bai yarda da Najeriya ɗaya ba.
Kasancewar ta ƙasa ɗaya ba.
Kasance bai yarda da ita ba, yana so duk yadda abin nan kowa ya tsaya a ɓangarensa, a manufarsa kenan. So yanzu Allah ya ba shi dama tsawon wayannan shekarun yana ta lissafi, yana ta lissafi, yana ta gine-ginen abinsa, har Allah ya zo ya ba shi yanzu. Yanzu yana so ya jaddada ƙudurin sannan na wancan lokacin, yana so ya jaddada ta. Wanda in yayi tunani inda ya koyi siyasan da waɗanda suka koya mai siyasan, har Awolowo ya bar duniya, duk a lokacin ma ana regional government, amma kullum faɗan Awolowo shine akan Najeriya ɗaya ce, Najeriya ɗaya ce, Najeriya ɗaya ce. Kaga ya saki koyarwan da ya biyo na Ubangidan nasa.
Na ubangidan shi.
Shi ya ɗauko koyarwan personal interest ɗinsa ya saka a gaba.
Na ƙashin kansa.
So wannan abun ba wai arewacin Najeriya ne kadai, don na ji in ka duba shafukan Sadarwa na zamani su X da sauransu, za ka ji 'yan kudu suna ta surutu, mu arewacin Najeriya me yasa muke ta surutu akan wannan abun?
sadarwa na zamani.
Abin da yasa muke surutu na arewa ita ce Najeriya. In yau arewa ta ce a ja daga a raba, to na yi maka alkawarin ba za mu kai sati guda ba sai an raba ta. In har arewa ta ce a ja daga, to ƙasa da sati guda sai an raba Najeriya. So mu ɗin ne muke riƙe da Najeriya, mu muke lallashin Najeriya, mu muke mata duk abin da take so. So wannan ƙudurin, abin da ya sa muka ci mu yan arewa mu ne muka fito muka fara ihu muka ce kaza, saboda mun fuskanci cewa abin nan da yake so ya yi zai kawo koma bayan tattalin arziki, ya koma baya fiye da yadda ake yinsa, fiye da wahalar da ake cikin nan yanzu, sai an sake koma baya. So shi yasa muka arewacin Najeriya suka ja daga suka ce su ba su yadda da wannan rufin ba. Gwamnoni suka fara fitowa suka ce ba su yadda ba. Mun yi firan a nan, na ce maka sun yi ƙoƙarin su, sun ba da haɗin kansu, sun yi abin da ya kamata su yi a wannan lokacin, amma suna da sauran aiki gaba. A ranar ma na faɗa, suna da saurin aiki gaba, sakamakon shi ya riga ya gina Lagos, yana ganin jiharsa ne, ya manta shi ba ɗan Osun ne, ba ainihin jiharsa ba ke da shi ma. In ta kai ta kawo, shi ma Lagos ɗin za a kora shi, tunda ba ainihin jiharsa ba ne ba. Jihar Lagos ta su Bode George ne. So in su ta kai ta kawo, su ma za su iya kora shi.
To fa.
So yadda ya wa wannan former vice president Yemi.
Yemi Osinbajo.
Yawwa. So amma tun da shi ya matsa akan wannan, ya rage yanzu ga gwamnoni, tunda mun ga cewa majalisun dattawan namu dama hasashenmu mun ce za su zama 'yan anshin shata. So za mu gani to shin tunda har abin nan, har shi wannan Barau Jibrin ya fito ya nuna cewa yana goyon bayan abun, da wani can Abdulmumin Jibrin wanda da ƙyar ya kawo, ya dawo shi ma yana ta ƙoƙarin gyara abin nan ɗin kundin tsarin, ya nuna cewa ba haka ba, wanda akwai wanda suka fi su ilimi. Shekara shi Abdulmumin Jibrin shekara 4 da yake maganan cewa ya riƙe kwamiti na finance na shekara 4, ya san abin da ke ciki, ya yi abin nan shekara 4, bai kai ka san menene abin da ke cikin tax reform ba.
Akwai professors da a cikin wanda suke da economic experience, suke da wannan Yes, su ma ai sun yi bincike kuma sun faɗi illan abin da ke ciki.
ilimin tattalin arziki.
Ba za ka haɗa kanka da su ne? Bai yiwuwa. So saboda haka dole ne su ma kansu su duba abin nan. In ba haka nan ba kuma za mu musu yadda malamai yanzu muke suka dawo addu'a a kansu, mu ma za mu yi wa gwamnoni jan kunne da gwamnoni su sa ido. Duk wani ɗan majalisan tarayya ko wani sanata da ya ba da goyon bayan wannan ƙudurin, to mun ba da za mu ba shi goyon baya mu ma a 2027 wannan ɗan majalisan ko kuma wannan sanatan ba zai koma ba. Dole mu dawo da shi, shi ma ya dawo gida shi ma. Yawa. So saboda haka yanzu gwamnoni da al'umman ƙasa, faɗa na wajen ku. Duk ɗan majalisan ku ko kuma duk wani sanatan ku da ya ba da goyon baya a wannan, to kuma lokaci na yi kuma ku dawo da shi ɗan iska gida, ku dawo da shi.
Tofa.
Shi ma ya dawo gida. So saboda haka ku tsaya a tsayinku, ku tsaya a matsayarku cewa ba ku yadda ba. Mu ma muna nan ba mu yadda ba, za mu ci gaba da faɗa kuma muna faɗa a duniya cewa wannan abun bai yi ba kuma bai zai yi ba. Yawa.
To amma honorable, kamar yadda aka je shi Abdulmumin Jibrin Kofa ya ce yana ganin cewar wannan shi matsanin tattalin arziki ne, kamar yadda kai magana cewar ya faɗi cewar ya riƙe kusan shekara 2 a shugaban kwamitin kuɗi na majalisa da dai makamantansu. Amma ya yi magana ya ce wannan dokan zai zama riban kafa ne ga arewacin Najeriya.
Ta ina zai kasance riban kafa? Wato abun ko in aka fashe maka shi yadda yake yanzu, duka headquarters na bankuna suna arewa.
Suna kudu.
Suna kudu, ƙasar jihar Lagos. Headquarter na kamfanin sadarwa yana Lagos. Duk wata headquarter da ake magana tana Lagos. Duk abin da za ka yi a ko'ina kake a jiha, a can Lagos suke amfana da shi. So kaga cewa a yadda analyst suka yi lissafin suka faɗa, in ana za a raba kashi 100 ne, za a ware, za a raba tax ɗin. So kashi 75 gaba ɗaya a cikin 100 yana jihar Lagos. Kashi 75 Ita kaɗai yana jihar Lagos.
Ita kaɗai kawai.
Mu abinda muka ji tsoro tun farko, ba mu so Asiwaju ya zo kan kujera ba, saboda shi daman bai da wani focus da ya wuce aiki da consultants, yadda kawai kullum aljihunsa ya sani. Kamfanin da suke harkan tax ɗin nan, an san cewa kamfanin Asiwaju ne. Tun lokacin Buhari, Fola ya zo ƙarƙashin Asiwaju ne, ya zo ya riƙe abin nan. Duk in banda wanda aka cire Fola, wannan Nami shine kaɗai wanda ya zo daga baya, wanda ya zo daga interest ɗin gidan gwamnati. Amma in ka duba duka reforms ɗin nasu, duka harka ne kawai yadda za a yi a tara kuɗi. A tara kuɗi kuma ba wai domin ya amfani al'umma ba, domin ya amfani wani ne. In ka duba lokaci yadda Asiwaju ya yi mulkinsa a Lagos, yadda ya mulkinsa a tsawon shekara 8 a Lagos, ka san cewa dama in ya zo Najeriya ɗorawa zai yi daga kai yadda zai riƙe ma harkokin ya saka su aljihunsa.
Kana nufin mulkin mallaka ta wannan ɗin komi ya
Kowa ya sani, duk yan Lagos, duk ɗan Lagos ya san cewa mulkin mallaka aka yi wa Lagos, kuma har gobe mulkin mallaka ake yi. Yau gwamnan Lagos in ka same shi, in zai buɗe maka, tsakanin shi da Allah mulkin mallaka ake mai, sai abin da aka ce mai yayi, sai abin da aka ce mai kada yayi. Duka income tax da suke shigowa a Lagos, sun san inda ake diverting ɗinsu su tafi. Asusun da suke tafiya daban, wanda ake tara kuɗi daban, wanda ke aiki daban. Me ya haɗa su faɗa da Ambode.
Ambode?
Duk irin wannan abin ne ya kawo musu faɗa da Ambode. Ambode ya ce shi bai zai yadda ba. Yana gwamna A ce kuma sai abin da wani ya faɗa mai kuma abu kaza sai ya rinka zuwa ƙarƙashinsa, ba zai yiwu ba. Kamar yadda Wike yake son Fubara ya kasa ya mai, wanda Fubara ya ƙi. Duk abin ne duk akan ya za ka yi ka riƙe resources ɗin jihar ka, sai ka rinka juya ta da yadda kake so bayan baka kan kujera.
Amma honorable, mutanen da suke ƙarƙashin shugaban ƙasa da kuma wanda suka yi tallata shi a lokacin yaƙin neman zaɓe suna ba da misali da irin gagarumar ayyuka da irin canza fasali da tsarin da yawa jihar Lagos. Ba ka ganin cewar an yi imani cewar da harajin da yake shiga jihar Lagos da shi ya gina jihar Lagos? Ba ka ganin watakila shugaban ƙasa yana so ya gina Najeriya da waɗannan kuɗaɗen haraji harajin?
To, harajin da za a gina jiha ƙasa da shi, ai raba shi ake yi yadda za a gina ƙasa.
ƙasa.
Ba ba yanki ɗaya ba state ɗaya za a ware a damƙawa kuɗin ba a ce wannan suna so ba ne ba.
Daidai wa daida. Wannan shi ya tabbatar da zargin da kuke.
Wannan shi ya tabbatar da ba gina Najeriya yake so ba, gina Lagos yake so. Kuma tun daga wannan bridge ɗin da aka wannan titin da aka ce coastal road ɗin nan da aka ce za a yi, tun a lokacin na ce kai farko daga budget ɗin 2023 24 So, na ce wa mutane, na ce akwai matsala a budget ɗin 2024 saboda yadda Asiwaju ya ware waɗansu maƙudan biliyoyi na gyara Dodan Barracks, ya nuni yan cewa yana da tunanin zai iya komawa Lagos ya zauna a Dodan Barracks, a gina mai Dodan Barracks ta zanto kamar fadar Shugaban ƙasa, ko a koma regional government ko kuma a raba ƙasan ya ɗauki abinsa.
2024. fadar shugaban ƙasa.
Ana nan a cikin tafiyan, wani ɗan Lagos ɗin, ɗan yankin Asiwajun, ya fito ya ce shi yana goyon a regional government. Na ce kun je bayanin da na yi ta fito.
Kana ganin bakin su ɗaya?
Bakin su ɗaya. Akwai wanda ya isa ya magana a Lagos ba tare da abin nan ba, miyansa ba? Babu shi. Na ce kun ga abin ya fito. Ɗaya kenan. Ana nan ana nan sai gashi an bada coastal road. Coastal road ɗin nan za a fara ta daga Lagos.
Calabar zuwa Lagos.
Ai ba daga can za a fara ta ba, da Lagos din za a fara ta zuwa can. Za ta zagaye duka abin nan din Southwest ɗin nan. Za ta zagaya ta koma ta haɗe jihohin nan nasu ga baki ɗaya. In sun tashi sun yanke, sun yanke, daman sun gina ƙasarsu.
Jihar yankin su.
Yankinsu, sun gina yankinsu, shikenan. Arewacin Najeriya mun dawo hotuna. Buhari da ya zama hoto, River Niger da ya ce zai yashe a rinka kawo abin nan, da ya fara bai karasa ba, ya wuce a banza. Su kuma kaga da yake Lagos sun san abin nan din, shi yasa suka ƙi yadda abin ya baro can. Suka ƙara gyara port ɗinsu, suka ƙara ƙayata shi. Yanzu suna nan, duk abin da zai zo sai dai can. So wannan abun ba wai yana yi domin ƙasa ba ne ba, yana yi domin kansa ne.
To, wani izina da darasi Arewa za ta ɗauka, musamman ganin cewar ga irin abubuwan da suke tahowa, wanda ana ganin cewar 'yan Arewa sun fi kowa mulki a ƙasar nan, kuma sun tattara abubuwa da yawa, ga hamshakan 'yan kasuwa, amma sam ba su yi abin da za su iya?
Tax reform ɗin nan.
Misali, yau ko da raba ƙasar nan aka yi, za a cewa arewacin Najeriya da ita ce koma baya. Shin lokaci bai yi ba da ya kamata misali a yi wani abu da za a ganin cewar an samu wasu abubuwa da zai sa arewacin ƙasar ta zauna da wato ƙafafuwanta? Misali, a ganin cewar ga manya-manyan 'yan kasuwa, Alhaji Aliko Dangote, irin su Dahiru Mangal, irin su Aminu Ɗantata, ga sunan da yawan gaske. Lokaci ya kure ko bai kure ba?
To, a lokaci bai ƙure ba.
To.
Wato abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, kullum dole mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu manyanmu sun cutar da mu, kuma suna kan cutar da mu, sai sun nemi gafara a gare mu, kuma dole su buɗa mana mu ma mu shigo mu taya su faɗa. Yanzu abun ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba, girma ya kan musu.
Sannan kuma ba su ɗago wasu ba.
Sannan kuma Ba su kamo wasu daga baya sun gina su ba. So abin da yasa na ce maka lokaci bai ƙure ba, yanzu ya kamata a ce su ba mu dama. Dole ne su duba wanda suke da kishin arewacin Najeriya, suke da kishin ƙasar, suke so su gina Al'umma da ƙasan ba, ba wai a surutun baki ba, ba wai a surutun baki ba, don muna nan da su da yawa, sai dai a baki, amma a aikace ba za su iya ba. So ya kamata a ce su tallafo, su duba, sai su nemo wayannan hazaƙan, sai su sako su gaba. Ku zo a yi ƙoƙari a ƙwatan wa ƙasar nan 'yancinta, don yanzu ba a bayi muke ba, arewacin Najeriya ba, Najeriya kanta a bayi suke. Saboda a garin haka ne yanzu ya kai ga ya je ya sake sai da mu ga ƙasar Faransa.
Idan ka faɗi haka, mutane za su yi mamaki. Bayan ita ƙasar Faransa da ta reno wasu ƙasashe suna yanke alaƙa da ita, menene kuma Najeriya da ta kinki mota?
Shine na gaya maka, ai ya je ya sai da mu a ƙasar Faransa domin ya mai da mu bayi, ya mai da mu, ya je ya sai da mu a bayi, especially mu 'yan arewacin Najeriya, tunda wannan harkan ma'adanai da ya je signing agreement a arewacin Najeriya ya fi ƙarfi. Daman su suke hana mu zaman lafiya. To yanzu kuma an kara kawo su, an ce su zo su ibi ma'adanai. To ya kake ganin arewacin Najeriya ta taho? In ba mu tashi tsaye ba, ƙarshen arewacin Najeriya ya kusa zuwa. So dole ne manyanmu su saka mu gaba, su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, mu kwatan wa kanmu 'yanci a wannan abu. Don ba zai yiwu ba mutumin da bai san alƙiblansa ba, bai san inda ya dosa ba, a ce abin nan. Abun haushi, abun ban takaici, wai har IMF na zuwa na gaya mana cewa su za su iya ba mana planning ɗin budget ɗinmu. Kaga sun dawo consultant, sun zo a matsayin consultant, za su yi planning mana budget ɗinmu, yadda za mu yi budget ɗinmu, yadda za a yi amfani da budget ɗinmu, bayan sun jefa mu a harkan fitina da tashin hankali da talauci na wannan fuel subsidy removal ɗin nan, still suna so su zo su sake riƙe mu a wannan. So gaskiyan al'amari, dole ne a tashi tsaye abu nan. Profesoshinmu, doktocinmu, economist ɗinmu, lokaci yayi da za ku fito ku gaya mana gaskiya. Tsarin IMF ƙarya ne, tsarin IMF harkan abin nan ne kawai, slavery ne. Dole ku fito ku gaya mana gaskiya. In ba haka nan ba kuma hakkin al'umma ba za su bakku ba.
Na'am.
Yawwa.
Mu koma dai majalisa. Me yasa aka ga wasu 'yan majalisa daga arewacin Najeriya, musamman ma shi mataimakin majalisar dattawa, wato Sanata Jibril, wato shi Jibrin, mun ga cewar ya tsaya kai da fata yana goyon bayan ita wannan kuduri? Ga Abdulmumin Jibrin, ga irin su Tahir Monguno. Me yasa suka daga arewacin Najeriya? Watakila ko don saboda sun fi kowa sanin dokar ne da kudirin, shi yasa suke son su goyi baya, ko kuma akwai wani abu ne rufa-rufa da al'umma ba su sani?
Ba wai sun fi sanin kowa, sun fi sanin abin nan ba ne ba.
To me yasa?
Wato abin da ke faruwa gare su, son abin duniya.
To, kaman yaya?
Shi ya kai su ga wannan. Shi Abdulmumin Jibrin da shi menene sunan shi, Deputy Senate President Barau.
Sanata Barau Jibrin.
Sanata Barau Jibrin yana so duk yadda za a ya zama gwamnan Kano 2027. Burin shi kenan. Shi kuma Ƙofa, shi kuma burin shi shine ya speaker.
To duka wannan wani zargi ne ko kuma wani shiryen al'amari ne?
Wannan shiryayyen al'amari ne wanda su abinda suke hange kenan da alƙawarorin da aka musu, domin suna so su yi abin nan, su yi achieving din wannan. Ai politics is a game of calculation. Calculation ne za ka yi domin abin nan, amma sun manta cewa al'ummansu su ne farkon priority ɗinsu da suke wakilta. Duk abin da za a yi, in al'ummanku ba su ji daɗi ba, baka da mafita, baka da abin da za ka ce musu. Duk abin da za ka zama a duniyan nan, in har kana wakilci ne kuma al'ummanka na koma baya, to ba abin da za ka faɗa. Shi Jibrin da yake magana, na gaya maka shekara 4 da ya yi wai don yana chairman committee On Finance.
Da ya kafa hujja da shi.
Da ya kafa hujja da shi, wannan kuma bai kai ga hujjan da zai ce wai ya yi abin nan, ya san cewa wannan tax reform din zai benefiting din mu ba. Me muke da shi a arewa da za mu da tax din zai benefiting? Waya yanzu in ka kira, tax din da ake cire maka a wayan Lagos yake komawa. In menene ka yi, in sayan abu ka yi, kamfanoni, duk kamfanoni da suke kere-kere da suke ba abin nan kayan abinci da sauransu, duk Lagos suke.
Kwarai da gaske.
Yau ko taliya ka saya na Dangote ko BUA ko wani abin nan, a Lagos suke. In banda kamfanin su siminti da yake na Dangote da yake Obajana, ka gaya min wani kamfani ne yake arewacin Najeriya yanzu da ke tasiri? Ko kaga kamfanonin arewa suna aiki, ainihin headquarters su yana Lagos. So duk abin da za a yi a nan kawai a mu ne end users din, mu ne consumers din, amma kuma mu muke ba da kuɗin tax din, amma kuma mun ana gina wani yankin da shi wanda bai kamata ba.
Baya ga wannan, mu kalli a wato shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa 'yan Najeriya suna rayuwar ƙarya ne bayan kafin cire tallafin man fetur. Ya ce sharholiya ce kuma ta ƙarya ake, don haka yanzu kowa ya daidaita, kowa yanzu ya dawo rayuwarsa yadda yake na da bayan cire tallafin man fetur. Me za ka yi cewa?
So to wannan maganan da ya faɗa, ya faɗe ta ne kuma daman al'umman Najeriya kowa ya san ɗan Najeriya. Don batun abin nan jin daɗin rayuwa, daga Larabawa sai ɗan Najeriya. Harkan jin daɗin rayuwa, harkan almabazzaranci da kuɗi, mun sani, quite alright, mun san da wannan. Amma ya sani cewa wannan abun cire tallafin mai bai hana su su manyan 'yan siyasan ba su ci gaba da sharholiya da kudadensu ba, da kuɗaɗen talakoki ba. Talaka, cire tallafin mai ba wai manyan ya shafa ba, talakoki ne ya shafa. So ashe wato yana tunanin cewa su 'yan siyasa ne yake wa illa, mu ne yake wa illa, mu talakoki yake wa illa. Saboda haka wannan maganar da ya faɗa duk shashi faɗi ne. In yana so ya yanke wannan zaren na abin nan ɗin na sharholiyan da yake magana, ya san abin da zai yi, ya san expenses ɗin da zai yi cutting, ya san inda zai yayyanke abubuwa da ya kamata a yi abin da ya kamata. Amma da suka zo suka aiwatar da wannan cire tallafin mai, wanda abin ya shafa daban.
To, kafin mu je ga masu kallo, a satin da ya gabata an ga ɗan takarar jam'iyyar PDA, wato jam'iyyar wato a Labour Party a shekarar 2023, wato a Peter Obi, inda ya kai ziyara ma wato shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar a gidansa da ke jihar Adamawa, inda kuma an ga shi wato a ha'ilawa da an ga shi a Peter Obi din tare da wato a AA Zaura, inda shi ma ya ziyarce shi. Akwai labarai da aka yi ringa yada cewa ana shirye-shiryen wato zaɓen shekara ta 2023. Akwai zargin ma cewar Atiku zai iya ficewa daga jam'iyyar PDP, kasancewar ana amfani da Nyesom Wike, ana ta dambaruwa a cikin jam'iyyar, ta ci ta ki cinyewa, wanda hakan kuma zai ƙara ɗaukan tsawon lokaci ana ta kan yi, domin jam'iyyar APC tana amfani da shi ne wajen wargaza jam'iyyar ta PDP. Duk da wannan zargi ne, ba tabbatar da abin da aka tattauna ba, me za ka yi cewa kai?
To, a wannan ziyara na Peter Obi ga Waziri ba sabon abu ba ne ba.
Peter Obi.
Peter Obi yaron gidan Atiku ne.
Kwarai da gaske.
Ba yau ba, ba jiya ba ya fada. Kuma ya je ya taya shi birthday nsa ne. Murnan haihuwansa. So wannan ba wani abu ba ne ba.
Ba sabon abu.
Ba sabon abu ba ne ba. Batun jam'iyyar PDP kuma a wargaza ta ko wani abin nan saboda su Wike, a haɗa wata jam'iyya saboda ƙalilan mutum biyu zuwa uku, ni ina tunanin bai dace a wargaza ta ba. Babu dokar da ta hana cewa a kori Wike daga fati.
Da iya Za a iya koransa?
Babu dokan. Sosai.
Na'am.
Za a iya koransa.
To me yasa har yanzu jam'iyyar PDP ta gagar ɗaukar wannan mataki?
To wannan kuma daga cikin manyanmu ne na ciki. Ka san in kana cikin gida, akwai abubuwa da dama wanda in har level ɗinka bai kai wajen ba, ba za ka iya sanin abin da ke tafiya ba.
ba za ka iya Kwarai da gaske.
Amma wai don koran Wike, don cire wani da ke da wannan sa hannun, ba wani abu ba ne ba ni a ganina. In an ga dama, a cikin ƙasa da 24 hours za a iya koran Wike. Kuma ya
Amma honorable, ba ka ganin cewar babu wata saurar adawa a yanzu a jam'iyyar taku, tun da kasancewar duk wanda suke sukan shugaba Tinubu kusan mutum takwas wanda suke kinkima kinkima ne, wasu ma daga wannan, duk da ba a kwanakin baya na yi maka wannan tambaya ba ka ganin cewar ana ta tsamo su, ana ta ba su mukamai?
Ah, to daman wannan ai abun kasan ba a taɓa samun cikakken ɗan siyasa tunda aka kama kafa da irin Asiwaju yanzu, tunda ya san illolin, ya san yadda za a yi, ya san hanyoyin.
da ya mulki Najeriya irin
So dole ne abin da zai yi kenan. So sanadiyan haka shi yasa ya rinka shiga yana fita dukkan jam'iyyun adawan, NNPP, Labour Party, PDP, APGA, duka ya shiga ciki, ya dumbula hannunsa ya saka a cikin gwamnatinsa. Kaga babu zancen opposition.
Kwarai da gaske.
Opposition ɗin da ya rage shine haɗin kai, yadda za a haɗa kai a ga an ƙwaci jam'i, an ƙwaci mulki da ƙarfi in lokaci ya yi. Shine kawai. Amma zancen wai political party su fito suna opposition, in banda yimu yimu da muke gefe muke fitowa muna opposing din gwamnatin har yanzu, ai su manyan nan da yawan su ba sa iya magana. Ba sa iya magana sakamakon sun yi kashi inda ba bai kamata su yi ba.
To.
Yawwa.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli tura ɗaya Dauda Kahutu Rarara, yana ɗaya daga cikin wanda gwamnatin tarayya ta tura su ƙasar India domin gane musu abin shafi wato iskar gas na CNG da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan al'amari?
Haukar banza kenan.
Ta yaya ya zamo hauka, honorable?
Hauka ne mana da rashin hankali da rashin sanin ya kamata. Ana amfani da masu ilimi ne wanda suka san abin da ake magana da iskar gas, wanda suka san menene abin da ya kamata a yi, wanda suka san yadda za su yi transferring din knowledge da information ya dawo reality, ba wanda suke kaɗe-kaɗen shiririta da tsalle-tsallen 'yan daudu ba.
To. Na'am.
Abun hauka ne, abun rashin hankali ne, abun sanin cewa alamar nuna cewa ba su san meye gwamnati ba. Ka gaya min me qualification ɗin Dauda Rarara?
To.
Me ya sani a game da iskar gas? Me ya sani a kan abin nan
Diplomasiyan ƙasa ko?
Diplomasiyan ƙasa da ƙasa? Wanda aka nuna shi ma yana can yana dragging da bottle water a hannu, ana magana, yana ƙoƙarin kwashe lemu da abin nan, yana makalewa kaman typical ɗan ƙauye, typical ƙauyanci ya je yana yi a wajen. An je ana meeting, an gama, kafin a gama meeting ɗin ma kana kwasan drinks kana makalewa a hamatanka. Me wannan?
To.
Kaga rashin hankalin kenan da rashin wayewa da rashin sanin menene ma abin nan. So wannan zagi ne aka yi, an zagi 'yan arewa ne, an tura shi domin ya yi creating wa 'yan arewa wani bad image, kuma ya yi a ɓangarensa. To alhamdulillahi, ko su 'yan Indiya sun san menene, sun san waye 'yan arewa, sun san waye ne su a Najeriya. So wannan Su suka san wannan, amma wannan bai dace ba.
Mu karkare shirin da yake cewa ministan kuɗi da tattalin arzikin Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya ba wa ƙasar damar samun kimanin dala biliyan 20 na rara da aka samu.
To, gwanda da ka ɗauko min wannan magana.
To.
Ya kawo min wata magana da take so in yi faɗa game da shi Central Bank din.
To, shi babban bankin ƙasa.
Babban bankin ƙasa. Akwai wani bala'i da ke faruwa yanzu haka a cikin bankin.
To, wani irin bala'i haka?
Akwai saikulan da suke fitarwa wanda suke so su kori mutane ko suke koran mutane yanzu haka a ƙasa.
To.
Wanda mutane da dama ba su sani ba, wanda manyanmu ba su sani ba, suna nan sun saka jama'an arewa a gaba bayan wancan canje-canjen da aka yi. Yanzu sun sako mutanen arewa a gaba cewa sai dai ka ajiye aiki ka tafi, in baka ajiye ba kuma za su kore ka da ƙarfi.
To.
Yanzu suna da planning cewa za su sake koran mutum sama da 1,000 mutanen arewa a Central Bank.
To, amma wannan zargi ne ko kuma?
Ba zargi ba ne ba, yana nan haka ne. Duk kana da mutum daga babban banki ka kira shi zai gaya maka gaskiya al'amari abin da ke faruwa. So dole ne kuma manyan mu su tashi tsaye akan wannan abun. Akwai abubuwan da shirin da suke yi wanda in suka yi succeeding a shirin nan, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mu isa mu yi numfasa ba sai an maida arewacin Najeriya yadda aka yi mulkin Kamaru na Paul Biya. Abin da suke so su yi kenan.
Na'am.
So saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Yawwa, su kuma malamai da suka yi tsaya tsayin daka suka ce Muslim Muslim, suka tabbatar da aƙidar Muslim Muslim har aka yi, ina kira gare su su sake dubawa, su duba policies ɗin nan da wannan mutumin yake yi, su yi magana a kai, su fito kafafen watsa labarai su yi magana, su sake wanke kansu. In ba haka nan ba, billahi ladhi abin zai dira kansu su ma.
To a honorable, baka ganin cewar su ba su yadda ana cikin wani mawuyacin hali ba, tunda an jiyo daga cikin wani malamai ma, daga cikin malamai yana cewa ba a wani yunwa a ƙasar nan?
Shi wancan ka ƙyale shi, akwai taɓuwar hankali tattare da shi.
To, amma honorable
Har ga Allah akwai taɓuwar ƙwaƙwalwa tattare da shi wannan da ke magana.
Ai ra'ayinsa ya faɗi.
Ba zancen ra'ayi ba ne ba.
Eh.
Wallahi akwai taɓuwar hankali ƙwaƙwalwa gare shi.
To.
A bincike shi da kyau, yana da taɓuwar ƙwaƙwalwa. Don in ba haka nan ba, babu mutum mai hankali wanda ya san abin da Allah ya ce da ya san abin da yake tafiya ya furta irin wayannan kalaman. To tabbas akwai taɓuwan ƙwaƙwalwa gare shi.
Na'am.
Gaskiya. Yawwa.
To ba a daidai wannan lokaci za mu je mu nan numfasa alabashi da muka da kuma shirin siyasar. Masu kallon mu, shirin siyasar ma wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna jin mu a ta farkon shirin, idan kuna biye da mu, muna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai wato sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kam za mu je mu numfasa alabashi da muka dawo kuma shirin sai ranukan sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin naku ne inda za ku shigo ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna, wadda kuma duk bayan da ya kamata a yi shi ne akan abin da muka tattauna. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka Abdul Fatah.
Ga wani mai kira a kan layi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To barka da shigowa Alhaji Bashir. Na gudumar ka cikin shirin.
To gudunmawa ta babban bako, Allah saka da alkhairi, kai fashin baki daidan gwargwadon fahimta ka kai ma, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Na Abdul Fatah, abinda baya bani haushi akan wannan tsare-tsaren gwamnatin nan duka baki ɗaya. Mun ga lokacin tsaye da 'yan takara, su wannan gwamnonin kusan su 17 su suka yi tsayuwan daka. Wani daga cikinsu na Kaduna har cewa ke mu ne dattawa, mu ne za mu tsaye da ɗan takara, babu wanda ya isa mana kaza. Haka ya ta tsara ido suka gama suka tsaye da shi ɗan, kuma Allah kuma ya ba shi dama. To ni don haka duk taka tutar ɗin da zai yi, billahi da shi ba ya bani haushi. Sabida su ne suke da ruwa da tsakin da ya kamata su tsayarwa da ɗan arewa abin da ya dace. Suka yi ruwa suka yi tsaki suka kawo shi. Da haka ne duk wannan polisin nasu, kamar yadda na faɗa da safe, ya kamata a bi wannan abun ɗaya bayan ɗaya, shafi bayan shafi, kamar yadda wasu suke cewa a tasu fahimtar akwai more-moren talaka a ciki. Su kuma gwamnoni duk gunda more-moren talaka yake yawanci ba a nan suke ba, a more-moren aljihunsa su a aljihunsa su suke. Amma idan ba haka ba, ya ilahi, a arewa wani ma'adanai ne ba mu da shi? Duka gwamnonin nan kuɗaɗen da suke samu a jihar su me suke yi da shi? Me ya hana su mai da hankalinsu wajen tatsar wa'annan ma'adanan domin su yi amfani da shi su gina arewa, sannan kuma su zo su rinka kukan arewa? To kaga wannan duka ba gaskiya ba ne. Talaka shi ake wawaitar da hankalinsa, su kuma su suke cin gajiyar abun nan, amma shi talaka yanzu kamar wannan ɗan magana da ka kawo na ƙarshe na ce a'a an tara kaza sanadiyan janye tallafin nan, shi talaka baya taɓa gane wannan lissafin sai ya ji an kafa ta dawo ₦600, sai ce to ashe fa abin ya mana amfani. Amma duk wani turancin da za ka yi, idan talaka bai ji a jikinsa a wajen cin abinci ba, to duka wannan tsare-tsaren banza ake wa talaka. Kuma ya kamata mu ci ihun su fa akan wannan da muke ta kukan nan, dan talaka ba za su iya noman rani akan mai ₦1000. Talaka ya tafi gona zai noman rani, me zai samu, me zai samar wa kasan? Ya kamata su mai da hankalinsu akan wannan abin, sai mu tabbatar da gaske suke yaƙi suke mana. Amma wannan shi ne a gaba, shi ya fi mana muhimmanci. Maganar wannan su tafi su yi magana, shugaban kasa talakawa suna shan wahala sanadiyar samai ne. To don haka ka mai da wannan ₦600, 400 domin a noman rani, to shine za mu gane suna sama. Amma ba ka bai zai ci gaba da tsare-tsaren su ba haraji ba, in gaba da haraji ne mu da mu cikin wahala muke, ba mu san daɗin ba, su suka san shi. To su je duka mu ji wahalan tare. Da fata a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya Alhaji Bashir Tudun Wada daga jihar Gombe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habu Oga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Haji Abdul Fatah, barka da rana, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri. Duk da kwana biyu dai kai bulaguro ba mu ganka ba, Allah sa da lafiya.
To lafiya kalau, na je ta'aziyan Abubakar ne wadda ya rasu, ɗaya daga cikin abokan aikinmu.
Allah sarki, to Allah ya gafarta mishi. Ni ma na ai na bugo maka ta'aziyya baka ɗauka ba.
Allah sarki, to muna godiya.
Mutuwa ta zanto hutu. Ina maka ko barka da zuwa.
Yana amsawa.
Wannan gida mai albarka. Wata kan ni zan yi tsokaci ne akan wannan kuɗin haraji da ake so a ɗaga ma 'yan ƙasa, wanda ka ji shugabanni da gwamnoni da 'yan majalisa da kowa da kowa ya yi ci a kai. To ni kuma gaskiya na manta da ra'ayin al'umma, ni ina goyon bayan wannan haraji.
Me yasa?
Yawwa, ni abin da za nake goyon bayan wannan haraji a sa shi na da kyau, saboda ina tunanin cewa ai gwamnoni in aka sa wannan harajin, ai da kuɗin suke amfani, suke ainihin riƙe jihohi ko ƙananan hukumomin su. Kaga ka duba haka gani a fata, an yi ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, an cire tallafin man, an cire tallafin kuɗin ilimi, an cire na NEPA. Duk wa'annan ababen kullum kada ka cikin baƙar wahala ke sha. Amma gwamnonin namu gabaki ɗaya suka yi bari suka yi kunnen uwar shegu, ba su ce komai a kai ba, saboda wannan tallafin da ake so a zo, wannan harajin da ake so a zo a biya, Sun ga cewar zai taɓa musu ainihin bajet ɗinsu gabaki ɗaya. Na ji gwamnan jihar Maiduguri yana magana cewar ba ma zai iya biyan albashi ba in aka ce za a tabbatar da wannan tallafin. Kaga wannan abin ya shafe su ne har kiristoci sun ci akan wannan maganar, amma duk irin bakar da talakan wahalar da yake sha ba a ce komi ba. Ba wani gwamna suka haɗu suka tashi suka je wajen shugaban ƙasa ko 'yan majalisa ba su ce komi akan wannan abin ba. Amma wannan abin kaga sun yi musu taso, sun ga cewa lallai ba za su iya samun kuɗaɗen da suke tunanin za su iya samu ba. To shi sanya ce ni ina goyon bayan cewa shugaba Tinubu ya tabbatar da cewa wannan kuɗin biyan harajin an biya shi, domin su ma gwamnonin su gane kuran su sha irin wahalar da muke sha a kai, domin a san gwamnonin su ma ai wahala za su sha in aka tabbatar da wannan abun. To wannan kenan. Sai shi maganar kuɗin, sai shi maganar shi akan dai maganar kuɗin wannan harajin da ake so a biya. Ai kaga in aka biya wannan kuɗin harajin, mafi jihar da ta amfani da shi, jihar Lagos ya ta amfani da wannan harajin. Kuma jihar Lagos a can ne Bola Ahmed Tinubu yake. To duk irin waɗannan abubuwan da ake mana wasa da hankali arewacin Najeriya duk ba su farka da waɗannan abubuwan ba, ba su gane cewar arewacin Najeriya ake so a fassara ba, a raba ta biyu ba, ba su sani ba. Yanzu dan Allah da Annabi, duk kuɗin da aka ce an so, ina aka ba tallafin noma? Yanzu har muka gama noman mu na damunan nan gabaki ɗaya, shugaban kasa bai kawo mana taki ba. Kuma ba shugaban kasa da ya ɗaga ya ce ina tallafin taki na shugaban kasa, ba a kawo ba. Ba tarakta, ba takin zamani, ba magunguna, amma duka baki ɗaya an yi shiru, an ƙyale mu cikin wahala muke ta yi.
To muna godiya Habo ga Kantin Sauki.
Kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu. Ina muku fatan alheri, tashi lafiya daga
Habo ga Kantin Sauki da jihar Katsina, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, ya kuke, ya gari?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mubarak Ahmad Abdulkarim daga Kano State.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
Ina miƙa muku ta'aziyya bisa wannan rashin naku na abokin aiki da kuke.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wannan shiri naku da kuke yi muna godiya, sannan kuma wannan maudu'i da ake muna jin daɗi ɗari bisa
To muna godiya ƙwarai da gaske kanawa mutanenmu.
Masha Allah, to Allah ya ƙara.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske da sada zumunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana Maryam daga nan Maraba.
To mutanen Maraba, ina gudumawar ki a cikin abin da muke tattaunawa? To ina ganin Maryam tana cikin hayaniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Barka dai, muna jiyo muryanka can ƙasa ƙasa, tare da fatan zaka ɗaga murya. Ai har yanzu dai muryan ƙasa ƙasa, bako baya iya jinka. To ina ganin tare da fatan zaka sake kiran mu. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Dangala Dima daga jihar Anambra.
To mutanen Anambra, yan arewa mazauna Anambra, ina gudumawarka?
To gudunmawa mu wannan kan maganan batun haraji. Maganar harajin nan ya kamata a samu mutanen manya yan arewa su taka wa wannan ba wannan.
Na'am.
Saboda zai amfana, amma fa za a wahala. To kawo kotun da cikin wahalar ake, in aka daɗa wata a kayi, mutane gaskiya za su fita a yi.
Da ta gayyara, wannan haka yake.
Za a ta gayyara sai su.
To muna godiya mutane Anambra.
Nan gom.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Bauchi State.
To wane ne sunan malamin mutanen Bauchin Yakubu?
Daga Bauchi State.
To menene sunan malamin?
Mai suna Dauda Mathias.
To so Dauda Matthias, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine idan arewa ba su zauna sun haɗa kai. Idan 'yan arewa ba su zauna sun haɗa kai mun kori wannan gwamnati ba, mun dinga zama baya kenan.
Subhanallah. A kori gwamnatin?
Eh, kawai 2027 ko mu gwamnati na mulkin nan.
To ku zaɓi wata gwamnati kenan.
Kawai abin da za a yi kenan kawai, mu tashi lafiya, na gode.
To muna godiya Dauda Matthias daga jihar Bauchin Yakubu. To ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana Tanko Gobe daga Minna, jihar Neja.
To, ina gudumawarka?
To, wasu na cewa wannan doka da ake so a kawo za ta amfana, ina wani irin amfani za ta yi? Ana magana a ɗaga VAT ɗin daga 7.5 zuwa 10%, kuma ana magana zai amfana. Ba magana da ba haraji ba, ana magana za a kara mutane haraji da zai tsawwala musu a cikin matsatsin da ake ciki yanzu. A ce in aka yi haƙuri zai amfana, zai amfana zuwa yaushe? Duk wani irin kuɗi da gwamnatin take tara bai shi ta ba, ta ce in ta cire tallafin mai, kuɗin da ake samu za a samu a yi ayyuka, a daina ciwo bashi da sauransu. Ana ƙara ciwo bashi duk bai isa ba, kuma ana magana ƙara tsawala mutane haraji. Wani irin lamari kenan?
Gaskiya dai kam.
Ina goyon bayan wannan da ya sauka daga waya yanzu daga Adama, ya ce ya kamata a haɗa kai makoro ga gwamnati.
Daga Bauchin Yakubu. To, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Injiniya Atiku Abubakar from Kebbi State.
To, Injiniya Atiku Abubakar, barka da shigowa mutanen Kebbi.
Wallahi mun ji daɗin irin wannan program da kuke yi.
To, muna godiya.
Malam, na ɗaya dai ga gwamnati mun taho talakawa sun zaɓe ta kuma 'yan arewa. Sai ga shi har daina mu Kebbi, Sokoto, Zamfara, daga nan har Kaduna. Malam, babu zaman lahiya, tashin hankali.
Subhanallah.
Mutum abin da zai ci ya waye shi. Sannan su tuwo yanzu ga dan asusun da mutum ka samu yana dan ajiye wani abu, an ce bibiwa za a yi a kwashe. Dan shi ya kwashe. Mai dan ƙananan kasuwanci, ka te kayan sana'a ka dawo, kila ma haɗuwa ka yi. An izo ma kuɗi sun bi sun zage.
Subhanallah.
Yanzu akwai imani da ga gwamnati?
To, gashi nan dai kam.
To Allah jama'a, wai sannan an mu samu mutumin arewa wai dan Kano wai ya tashi wai hau kujera, wai shi ya iya bayani kuma ido shi hankali. Dan in gaskiya na shi shugaban ce to ya hau mana. Ya kuru don ga hannun yanzu ya izo ya ce mana ya hasa ɗaura aure ne Kano, yanzu ya mai sai Abuja, dole to nan Kano ya yi shi in gaskiya na.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mutane sun mai da mutane yadda ka san dabbobi. Yau ko dabba ka aje, ko dabba ka aje, ya san mai kyauta mai, ya san wanda bai kyauta mai. To dai mutane yanzu sun gani, wallahi mutane yanzu sun gani, sun ga abin da an kai musu. In mutum na da hankali yanzu ya gani. Ba sai an ce mutum ga daidai ba.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Talaka yanzu mun ga abin da ana, kuma Allah ya taimaka muku da wannan program da kuke mana.
To, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kira na kusa da na ƙarshe.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan Malikin Firo ne?
Kana magana da Shamakin Agwatashi ne daga Nasarawa State.
To, a gurguje, lokaci ya tafi. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Shamakin Agwatashi daga Nasarawa State.
A gurguje, lokaci ya tafi. Menene shawarin ka kai? To, wannan ina jin bai shirya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam. Ina
Da wa muke tare kuma daga ina?
Hawwa Aliyu daga Zamfara.
Ina gudunmawar ki a cikin shirin?
A mu dai gudunmuwar mu Allah ya taimaka.
To, amin, muna godiya, fata alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a masu kallon mu, a honorable, ina ganin barin baka lokaci.
Eh, saboda akwai jawabai da ɗan dama.
To, na.
To, wato na ji jawaban mutane, ga wasu wanda suka yabe abin, ga wasu wanda suka ka abin nan
Suka kushe.
A farko tukuna, abin da nake so mu duba a cikin lamarin nan, ba wai mu duba gwamnonin tukuna da suke amfana da shi ba tukuna. Mu duba kamar yadda shi Zulum ya faɗa cewa ba zai ma iya biyan albashi ba. To, ba ma shi kaɗai ba, hatta da jihar Kano ba ta iya biyan albashinta ba.
Inda wannan abu ya tabbata.
Inda wannan abun ya tabbata. Ballantana a ce irin su Zamfara, Kebbi, Sokoto, Jigawa, Yobe, wayannan kan abun nan. So the only place da za a su ce su gwamnonin za su nemi kuɗi su yi sourcing su domin su sa ƙara allocation ɗinsu su samu kuɗi shine su ma su ƙara ƙaƙabawa talaka haraji. To, kaga wahala kan wahala kenan. Tunda su ma ba za su yi running administration ba tare da kuɗi ba.
Gaskiya ne.
So dole su ma za su bullo da hanyoyin da yadda za a yi a samu kuɗi. To za su yi ta ƙaƙabawa talakoki haraji kala-kala, wannan yau, wannan wannan gobe. To gaba ɗaya ƙasar za ta farraƙa saboda wahalhalu da azabai sun yawa ta ko'ina. So za a kasance kowa kawai neman mafita yake. A illar wannan abun ya fi amfaninsa. Tun farko, tun kwanaki, ka san na mun yi maganan nan, na ce maka mu 'yan arewa laifinmu da shugabanninmu da har kwakwalwarsu baya iya aiki a in suna kan kujera, da ba za su yi tunanin yadda za su yi reforming ɗin state ɗinsu ba ta zama more industrious, ta kasance tana da kamfanoni ko kuma ta zama jiha mai zaman kanta, mai cin gajiyar kanta.
Gashin Kanta.
Abinda kullum nake kuka da gwamnoninmu kenan, sun kwammace su kwashe kuɗi su je su kai waɗansu ƙasashe, su je su investing a can. To yau ga abin da muke gudun muku, gashi ya zo muku ƙofar gida. Abin zai shafe mu, zai shafe ku. Menene mafitan wannan abu? Ku fara tunani, ku fara long plan, ya za a yi a samu a can a ɗauke wannan. Ana nan wannan ya kawo wannan. Yau a ce 2027 Allah bai sa ya zarce ba, wani ya zo, ba a arewa ce kadai za ta ci gaba da mulki ba. Maybe akwai wani mai aƙidun shi ma wanda ya fi shi. Wani zai zo shi ma zai ci gaba, zai dora a sama. So yanzu ne ya kamata mu ɗora tubalin gina arewa mu ma, tun da da can mun ji kun yi wautan ku ba ku gina ba. Tun daga zamanin su Sardauna sai waye, babu wani wanda ya gina arewa. So yanzu menene abin da kuke da shi a ƙasa? Wani tunani ne kuke da shi a ƙasa na yadda za ku farfado da arewacin Najeriya ta tashi? Shine farkon abin da ya kamata ku fara tunani kenan. Yawwa, in kun yi wannan, to ya za ku yi ku jajirce ku tsaya wannan tax reform din bai yi ba, ko kuma in ya zai yiwu ma a ce akwai wani soft landing da za a yi wa ba yadda aka so a yi shin ba za a yi shin. Dole sai kun duba. Kuma duk gwamnonin nan sai kun cire son ranku, kun cire son abun duniya. Mutuwan nan dole ne ku mutu, ko kuna so ko ba kwa so, dole ne ku mutu. Kuma lokacin da Allah ya tsaga muku za ku rayu a duniyan nan, dole ne in lokacin ya yi zai iyakansa kenan, sai kun yi. Kuɗin nan za ku mutu ku bar shi. Ba a zuwa a ga Allah da kuɗi, ba a zuwa a ga Azra'ilu da kuɗi, ba a zuwa a ga su abin nan sauran mala'iku da kuɗi. A nan duniya ne za ka yi amfani da kuɗi. Ka yi amfani da kuɗi ka nemi lahiranka, ka yi amfani da mulkinka ka nemi lahiranka, ka kyautata wa al'umma ka samu lahira. To amma duk wannan abin sun ƙi, sun gagara yi. To ma ga menene suke zo su je su gaya Ubangijinmu? Na gaba da wannan,
Abu na ƙarshe.
Ka yi haƙuri, na kusa da na ƙarshe. Duk duniya kamfen ɗin da aka rinka yi, ka duba kamar America. Trump abin da ya rinka kira zai rage tax, zai rage tax, zai rage tax, amma mu kuma za mu ƙara tax, za mu ƙara tax. So dole ne mu fuskanta me muke yi, duniya me take yi, me mu kuma muke yi. A duk lokacin da duniya ta yi hagu, a ta yi dama, mu kuma hagu muke yi.
Subhana.
Na rasa wani irin ƙasa muke da shi. Mutanen cikinmu yadda kasan dabbobi ne haka muke tafiya. Wani lokacin in ana dama sai mu muna hagu. So dole ne mu nutsu mu duba menene ke tafiya. So dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu kyautata. Na ƙarshe, magana ta ƙarshe ta gaskiya, in ana so a ci wa galaban 2023 27, sorry, dukkanmu arewa sai mun dawo tebul ɗaya an zauna.
2027.
Dukkanin arewa sai an dawo tebur ɗaya, daga kan Wazirin Adamawa, kan Kwankwaso, kan su 'yan Rufa'i, kan Buhari. Tukunna ma muna son Buhari da 'yan Rufa'i su fito su nemi gafaran 'yan Najeriya. Muna neman su su fito su nemi gafaran 'yan Najeriya da irin laifin da suka da ukubar da suka sa mutane.
Don suna daga ciki. So saboda haka, dan Allah a dawo a haɗa kai, a zauna a tebur ɗaya, a ɗauko menene solution ɗin arewacin Najeriya. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, duka duka shirin kenan abin da ya samu. Suna na Abdul Fattah sanin jagorance shirin, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, sai ku da kuka bada wato guduma na kiraye kirayen waya, sai waɗanda suka taya shirin ya zo muku, abokan aiki, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.